Hello and welcome to Mabama Academy English in Hausa. A yau za mu bayani kan future continuous. Misali, this time tomorrow, she will be writing exam. Gobe yiwuwar haka za ta kasance cikin rubuta jarabawa. Wato muna amfani da kalmomi guda uku, will be writing. They will be traveling to Lagos. Za su kasance cikin bulaguro zuwa Lagos. Wato lokacin bai ba, amma idan lokacin yayi za ka same su cikin wannan aikin. So it is future and continuous. Za ka yi amfani da shall, shall come tare da I da we. I shall come, we shall come. Haka ma za ka yi amfani da will tare da she, he, you ko it ko kuma they. Amma an fi amfani da will. I will come, she will come da sauransu. Misali, I will be waiting for you. Zan kasance cikin jiranka. They will be reading here. Za su kasance cikin karatu a nan. We will be sleeping. Za mu kasance cikin barci. You will be helping them. Za ka kasance cikin taimakonsu. A maimakon ka ce she will be traveling, za ka iya takaita shi zuwa she will be traveling. Wato wannan L biyu yana daidai da will. I'll be helping you da sauransu. Godiya gare ku. Visit Mabama Academy English in Hausa on YouTube. Please subscribe, join the community, and hit the bell.